والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقرابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا زمان 129 a cikin mahu fasali na 9 bayan 20. Wato muna magana akan haɗuwan Butalib da Shehu Umar Futi da irin asararun da Allah ya zuba masa. Wato Shehu Umar Futi halifa ne na Shehu Tijjani. To, zubin abin da ake kira halifa, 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 za ka ga a ɗariƙa ne muke samun halifanci. Amma izala ba su da halifa. Shugaba ne, kowa shugaba zai zo. Amma mu halifa, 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 saboda wannan sunan tun daga zamanin manzo Allah ne. Ina ganin kamar muna riƙe da sunna kenan ko? Manzo Allah, sai na Abubakar halifan manzo Allah ne, sai na Umaru halifan manzo Allah ne, sai na Usmanu halifan manzo Allah ne, sai na Aliyu halifan manzo Allah ne. Haka aka dinga zuwa. Haka ne. Har hijira ta kai shekara 100, Umaru bin Abdulaziz halifan manzo Allah ne. Haka dai ake tafiya, halifan manzo Allah, halifan manzo Allah, halifan manzo Allah, halifan manzo Allah, ila an yab'asa Allah qiyamahu, har Allah ya tada ƙasansa. To, Shehu Tijjani halifa ne na manzo Allah da abu biyu, amru da nahyu ne. Ka ce a yi, ka ce a bari. Kuma zai zamo halifa ne ta hanyoyi wanda za mu yi bayani a kai, insha Allah. To, in aka duba, to ta nan ne za a iya gane me ake nufi da halifa. Adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulul amri minkum. To mu muna tafiya da tafiyar yadda take bayarwa. Huwa allazi ja'alakum hala'ifa al-ard. Zaka ga Za mu koma, za ka ji yadda tafiyin yake tafiya akan yadda ake kiran mutum da halifa. To, a fasali na 9 bayan 20, fi ilamihim anna Sayyidi Muhammad Ligali, Sayyidi Muhammad Ligali radiyallahu anhu ardahu ana bihi, saraha li mushafahatan, ya bayyana mun a fili ani halifatu min khulafa'i Sheikh, ni halifa ne daga halifun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ana bi, la min al muqaddamina, ba daga cikin muqaddamai ba ne. A ni halifa ne ba muqaddami ba, saboda muqaddami daban, halifa daban. Yawa, to me aikin da aka ɗora masa ya zamo halifa? Bayan taƙadimanci akwai abin da aka yi masa a gaban Sayyidina Rasulullahi, saboda so ne yake sa ake samun duk wannan abun, daga soyayya ne. Ya ce faƙulu wa billahi tawfiq wala hadi bi mani ila sawa'i dariqi. Ilam, ka sani, wafaqani Allah ta'ala wa iyyaka, Allah ya datar da ni da kai, lima yuhibbu wa yarda, cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Annal khilafata, shi halifanci, ibaratun an niyabati Sheikh, ibara ne ga in shehi baya nan ka koma a madadinsa, shine halifanci. Allazi kana al khalifatu halifatan anhu, wanda ya kasance halifa ka zamo halifansa, shi halifa ne na manzo Allah. Ta ina yake faruwa? Li'annahu yusalu ila talamizi man kana shi yusaluhu ilayhim min al-azkar. Za ka isar da aikin da shehin yake, to za ka yi aikin da shehin yake yi, to saboda haka za ka iya zama halifan shehin akan wannan aikin da shehin yake yi. To sai ka isar kai aikin duk karkatab ɗin abubuwan za ka yi. To shine akwai abubuwa waɗanda za ka ga an sa mutum sunan halifa, amma halifan babansa ya yi aiki. Ya yi aiki kuma an bashi, amma halifan aikinsa bai kai na mahaifin. A nan ana cewa mutum ya zamo halifa ne sai an ga waye, me ya samu a kujeran, ba zamansa muƙaddami ne kawai daga ya uban ya rasu zai zamo halifa amma na babansa. Eh, zai zamo halifa amma na babansa, akan duk wanda su karɓi dariƙa a hannunsa za su iya. Shi kuma ijtihadinsa da aka bashi ya zamo halifa, zai iya zama halifan Shehu Tijjani. Eh, halifan Shehu Tijjani, kaga ai Shehu Umar Futi ya zo Madina a matsayin muƙaddamin ɗariƙan Tijjaniya ne. Kuma da muƙaddamin ɗariƙan Tijjaniya ya dasa dukkan kujerun da yake Najeriya. Eh, a muƙaddami ya zo. Haɗuwansa da Shehu Galibu Talib a wannan lokacin ne aka dasa masa dukkan sauran azkaran. Aka dasa masa, aka ba shi izini. To, su saifi su dukkan azkarul hususiya aka ba shi. Duk komi aka ba shi. Aka ba shi na Jawahirul Ma'ani, aka warware masa komi da komi. Shi kuma Sayyidi Muhammad Gali ya zo ya tsaye da shi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a raudansa bayan magariba, ya yi masa addu'a kamar na karanta isbi 5, yana addu'a a kansa. Da ya addu'a a kansa kamar na isbi 5, ya nuna to yau ɗin nan ka zamo halifan Shehu Tijjani, saboda haka me ya rage maka? Ka yi aiki kawai. Kuma aka ce wa Muhammad Ligali ya sanar da shi kawai ya zantar, ya sanar da shi ya zantar da komi, ya zama halifa. Kaga muƙaddamanci daban, halifan mahaifi daban, isa matsayi kuma daban. Wancan man yusala tarmizi ila man yuhibbuhu Allah wa yarda, in za ka isar da mutum ka bashi komi, to za ka iya zama halifa, amma za a naɗa ka a halifan halifan Shehu ko kuma a naɗa ka halifan babanka. Eh, saboda haka yana da ibarori guda biyu kenan. Eh, ka iya zama wakilin shehi ko wakilin babanka. Eh, duk yana zama haka. Abinda zai faru min al-askari wal auradi wal ahzabi wal asrari wat tawjihat wal maqasid ko wal maqasid wal khalwati wal adabu wal ulumu wal ma'arifu. Kaga za a ba mutum dukkan askarai, askarul hususiyati, al'auradu, wuridai na hususiya, ahzabu, duk asraru, a shiga maka taujihatu, a fuskantar da kai yadda za ka yi wa mutum in abu ya faru kaza ga yadda za a yi, almaƙasidu, alkhalwatu, shigar da mutum dukkan abin da aka yi na Shehu Tijjani, wal adabu wal ulumu wal ma'arifu. Wal hasilu, abin da ke yi wa annahu yaf'alu lahum wa bihim, zai aikata musu ya aikata da su ma kana Shehu yaf'aluhu, abin da shehi yake yi to shi ma zai iya musu. Walahu alai min alhuquqi, suna da haƙƙi a kansa shi kansa shehin. Eh, jami'u ma kana li shaykh alaihim, dukkan abin da za su dawo wajensa suna buƙatan kaza, suna buƙatan kaza, su muridan yanda za su ɗauki ɗawainiyarsa shi ma zai ɗauki ɗawainiyarsu. Wannan shine hilafa. Eh, amma ba kawai ɓangare ɗaya ba ne. A su akwai rifko, akwai gashi nan dai abubuwa wanda an aka zo ba za ka ce ba ruwanka da abu ba, ba ruwanka da kaza, ba ruwanka da kaza, ba zai yiwu ba. Ba shi ake nufi hilafa ba. A babin muƙaddamanci wannan ana shigan shi. Bi hukumar hilafati wa niyabati, shi da hukuncin hilafa da niyaba. Fa in kulta, idan ka ce mal farqu bainal halifatu wal muqaddam, me bambanci tsakanin halifa wal muqaddam? Fal jawabu, amsa, anna al muqaddama, shi muqaddami, man amarahu Shehu, shine wanda shehi ya umarce shi ka tsaya a matsayina, aw man azana lahu bil izni, ko wanda aka ce ka zamo halifa ana, wa hakaza, haka abin yake, ila an yarisa Allahu la arda, har Allah ya naɗe ƙasansa, wa man alaiha, da wanda yake kanta, bit talqinil askari, kai masa talqini na zikiri allazmiyati na lazmi, ma ba'dul askari, tare da sauran askarai, allati hatassu biha hawasu, dukkan asararun sai ya zama kana da hannu a kansu. In an zo kaga wato muƙaddami da taƙayidi Izini yana da muƙaddami da taƙaidin izini, amma itlaƙin izini mutum zai iya samun ƙofa na zama, saboda in aka baka ba a sake baka wani adadi ba ta ƙare. Kuma na faɗi yanayin askaran yadda yake. Akwai askaru wanda suke guda shida, ya ƙututul haƙa'iq, salatul gaibiya, yawa su shida gaba ɗaya ko an baka izini ban da su, a dariƙa ban da su, ko an maka itlaƙin izini ban da su, sai ka neme su daban. In sai ka neme su daban, in baka sani ba ka bayar, ka bayar da damuwa. Su daban ake nema musu izini. Baya cikin shigan yadda ka ga dama kawai saboda an maka itlaƙin ismi ka bayar. In ka bayar ba izini to abun bai ba haka ke ba. Na'am, wama la hadda yan wama lahu haddun yantahi ilayhi, duk abin da yake da iyakan da ake wucewa shi ma a haka yake. Wa likulli maqamin sadiqun martabati, a kowane makami akwai sadiqul martabati azimatun tajibu biha da'atahu, wanda ya wajaba a bi shi, wa ihtiramu, a girmama shi, kama sayati, kamar yadda zai zo fi babi sabi'i wal arba'ina, a babi na 47 min hadha alkitab mubarak insha Allah. Wa laysa al halifatu kazalika, shi halifa ba kaman haka yake ba, bal huwa na'ibun an shehi mutlaqan, shi na'ibi ne ga shehi mutlaqi. Falizalika, saboda haka kana muqaddamuna wa talamizum, muqaddamai da talamizum da almajiransu min jumlatir ri'ayatul halifa, suna ƙarƙashin ri'ayan halifa ne. Tajibu alaihim ta'atul halifa, dole za su bi halifa. Li'anna wujubul imtisali, domin wajibcin imtisali wato koyi na lil halifati ga halifa, wa hurmatul mahalafati, da alafarman saba masa, tajibu ala jami'i ahli tariqati, ya zama wajibi ne akan dukkan ahlin tariqa ya zama sun bi shi. Sun bi shi. To yawanci zaka ga ana sa mutum ya zamo halifa amma na gidansu. Na gidansu, halifan baban shi. Halifa amma na babansa ne. Saboda mizanin idan ka ɗauke shi, ka ce ka ɗauko ɓangaren ɗariƙa ka turo masa, za a shiga hadari. Domin tuƙi ne birki ba birki. Duk abin da aka samu za a yi gaba da shi. To, shi abin ba girma ba ne. A'a, izini ne da sani. Dole sai an maka izini kuma an sanar da kai. Sai an maka izini an sanar da kai. Na'am. لأن وجوب الامتثال هكذا يستوى في من لقنه الخليفة، yana istiwa'i cikin wanda ya gamu da shi ya zamo halifa, wa man laqanahu ghayruhu, da wanda ya masa talqini wani sa, li martabatil khilafati, ga martabar khilafa. Falam haza, ka san haka, wa amal alaihi, ka yi aiki da shi, turshadu, zaka shirya. Wallahu yahdi, Ubangiji shine mai shiryarwa da man sha'u, wanda ya so, ila siratal mustaqimi, ga hanya da take daidaitacciya.
Wai za fahimta haza, idan ka fahimci wannan, fa'alam, ka sani, annani ni lama ɗala makusi, lokacin da zama na ya tsawaita ma a Saidi Muhammad Gali da Saidi Muhammad Gali, wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa waƙiya bi mahadi fadalihi, da tsantsan fadalansa, muhabbati fi kalbi, ya shigar da soyayya ta cikin zuciyarsa, ka gani, fi kalbi, wa akhastu bi majami qalbi, sai na yi riko da dukkan zuciyarsa, a walubihi, da hankalinsa, wasta wallaitu ala qalbi, sai na yi istila'i, wato mamaya, wa qalibu qalbu qalibu, ita khazani sahiban, sai riƙe ni kamar matsayin aboki, waraman nasu anhu janiban, sai kore mutane gefe na, ma'ana yana ware ni, sai zamo yana tafiya da ni amma kowa ya ƙyale shi. Wastafani khadiman, sai ya ɗauki na zamo khadimi, ya zaɓe ni na zamo khadiminsa. Wa hajiban, sai na zamo ni ne in za ka gan shi sai ka gani. Wa kasiban li ilmi, no. Wa sirtu lahu mu'annasan, sai na zamo ni ne mai ɗebe markewa wajen hira. Wa ɗaliban, sai na zamo ni ne ɗalibinsa. Wa ramaitu anni kullama kuntu min alfununi, ya jeho mun, ya jefa mun duk abin da na kasance nake nema na daga fannonin ilimi. Hafizan, kuma na kiyaye, katiban, na zamo mai rubutu. Wan salahatu amma kuntu min al-ma'arifi, sai na ciru da duk abin da nake da shi, na warwaru, aka mun fiɗa, na zamo na samu duk abin da na samu na daga ma'arifa wal haqa'iqa jami'an, da ilimin haƙiƙa ko da ma'arifa da haƙiƙa na tara su. Wa kasiban lil ilimi, na zamo kuma na mai tsorori na ilimi, bi anna zalika, domin wannan ya kunu limatrui wa gairihi jaliban, kamar abin da ke cizgowa ni kuma na jansa. Wa ma haza, akan wannan, fala talab minhu shay'an, ba na neman wani abu min asrar dariqati, na asararan dariqa, illa waza jarni, sai ya ce mu kai shiru, hata akunu min al-laifi ta'iban, sai na zamo ina tuba, ila an sahara Allahu li wa sa'adani ala naili ma kuntu fi ragiban. Duk abin da ya tambaya za a dakatar da shi, sai ya zamo Allah ya sahale, ya sahara Allahu li, Allah ya sahare mun, ya taimake ni akan samun duk abin da nake kwaɗayi. Wa qala li, sai ya ce mun, wa nahnu fi masjidin nabawi, muna masallacin manzala, wato duha, lokacin sallar duha, kama ta kaddama, kamar yadda ya wuce. Sai ce annasu, mutane, ma ta ja'aluhum muqaddamin fi ital wuridi, abin da zaka sanya su muqaddamai cikin ba da wuridi. Wa amma anta, amma kai, fa halifatu min hulafa'i shehi, kai halifa ne daga cikin halifun shehi, la min al muqaddamina, kai ba muqaddami ba ne, kai ba muqaddami ba ne. Wa ba'da zalika, bayan wannan, ahbarani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Muhammad Ligali ya ban labari, anna Shehu radiyallahu ta'ala anhu qala, Shehu ya ce mu a ɗaitu Sheikh Umar bin Sa'id, na ba wa Shehu Muhammad bin Sa'id, Shehu Umar bin Sa'ad bin Sa'id, jami'a ma ya tajuna ilai min hazi tariqati, duk abin da yake buƙata na bashi. Shehu Tijani ya gaya wa Shehu Muhammad Ligali, min al-asrari, na daga sirrori, wal askari, da zikirai, falam yakul laka illa tabligu faqat, ba wani abin da ya rage maka, kawai ka ce masa. Kaga shine insilahin din da ya Kamar fiɗan da aka yi aka cusa masa. Walam yakul laka, ba wani abin da ya rage maka illa tabligu faqat, sai dai ka isa masa. Wa kana ba'da zalika, ya kasance bayan wannan kasiran ma yanzuru ilayya, in ya zo muna zaune, kasirun ma yanzuru ilayya, sai ya zamo yana kallo na, wa nahnu julusan, muna tare, muna tare sai dinga kallo na. Eh, shi Bu Dalib Shehu Muhammad Lagali sai dinga ganin Shehu Umar Futi. Eh, fa yaqulu, sai ce ashhadu billahi, ka shaida wajen Allah, annaka ashhadu billahi, na yi rantsuwa da Allah, annaka tuhibbu shekha, wallahi kana son Shehu Tijani. Wa ya kuda yana cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce ma shi Bu Dalib ya faɗa wa Shehu Umar Futi, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda ba wani sai shi, ani aqifu bayna yadi rasulullahi, ina tsayawa ne da kai a gaban manzon Allah wuqufan dawilan, kaga matsayin nan, wala ya kharju min fanni illa du'a an laka, ba abin da yake fita a baki na addu'a nake a kanka. Kuma yana tsayuwan a gaban manzon Allah kamar misalin a karanta izbi 5, amma yana addu'a ne wa Shehu Umar Futi. Wa ra'aytu radiyallahu anhu, ya ce na gan shi radiyallahu ta'ala anhu, ma tafarraqna, ba mu rabu ba, fil waqi'ati, a cikin waƙi'an da yake faruwa. Qultu lahu, sai na ce masa, ya sayyidi, ya shugabana, innaka qad qulta, ka ce inni halifatu min khulafa'i shehi, ni halifa ne daga halifofin shehi, la minal muqaddamina, yana neman ya sani kenan, ba daga cikin muqaddamai ba. Faqala li radiyallahu ta'ala anhu, sai Shehu Muhammad Lugari ya faɗa wa Shehu Umar Futi, na'am, eh, anta halifatan, kai halifa ne. Summa iza taqarrara haza, sannan idan ya tabbata da wannan, fa alam, ka sani, anna li shawahidun. Summa iza taqarrara haza, lokacin da wannan ya tabbata, to fa alam, ka sani, anna li shawahidun, ina da shaidu, tadullu ala anna jaddi sayyidina rasulullahi yuhibbuni. Eh, yana nuni akan kakan Shehu Tijani shine manzo Allah, yuhibbuni, yana sona, wa alayya anni min warasati sallallahu alaihi wasallam, ina daga cikin magadan Shehu Tijani, wa min hulafa'ihi, ina daga cikin halifofinsa. Wali shawahidun, ina da shaida ukhra daban kuma, tadullu ala anna shekha, wanda yake nuna wa Shehu Tijani radiyallahu anhu arda wa nabi, yuhibbuni, yana sona, muhabbatan ta matan, so cikakke, wa ala anni min alwasilina ilayhi, domin na sadu zuwa gare shi, wa min hulafa'i, na sadu zuwa ga halifofinsa radiyallahu ta'ala anhu. Amma lati min jihati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake wajena na wajen ɓangaren manzala shi ma ga yadda yake. Faminha annallaha jalla jalaluhu, Ubangiji ya ɗaukaka ya buwaya, wata da sat asma'ahu, sunayensa sun tsarkaka, wasu fatahu, da sifofinsa, tafaddala alayya, ya mun kyauta, bi ma bi fadalihi, da tsantsan fadalansa, wa karamihi, da karamominsa, min ulumi shari'ati, daga ilimin shari'a, wal haqiqati, da haƙiƙa, ta hallukan wa ta haƙuƙan. Na samu tahallukan, na samu ɗabi'a, na samu ta haƙiƙi, ma la yumkinu li katmuhu, abin da ba zan iya ɓoye shi ba. Kama ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, adi'ullaha, ku bi Allah, wa adi'u rasula, Wa adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzo Allah, ku bi kuma ma'abuta umara, shugabanni daga cikin ku. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce da Jabiru bin Abdullah ya ce humul fuqaha, su ne faqihai, wal ulama'u, su ne malamai, allazina ya'lamuna nasa ma'alimi dinihim, wanda suke sanar da mutane ilimin addininsu. Wa qalu Hasan, shine maganan Hasan wa Dhahak wa Mujahid. Unzur lubab. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce huwa allazi ja'alakum halaif al-ard, ku ne wanda Allah ya sanya wato halifu a bayan ƙasa. Halifu a bayan ƙasa malamai ake nufi. Wa fil ara'isi, a cikin tafsirin ara'is, ai ja'altukum haza'inul judi, mun sanya ku ne taska na baye-baye, min al-ma'arifatin, daga ma'arifa. Wato malamai abin da suka tara shine matsayin taska na daga ulum, na baye-baye, su ba wannan ilimi kaza, su ba shi fanni kaza, su ba shi, shine ake nufi. Wal muhabbati, da soyayya, wal wulayati, da wilaya. Hulafa al'alami, hulafa falifun alam, ba da mabad dahari wadda hariri, bayan wucewar zamani da zamannuka, wata gallaba falakin dauri, kuma aka yi rinjayen falaki na dauri, wal qurunil madiya, da karnoni da suka wuce. Min muqassamin lahar risalata, daga ciki akwai wanda aka raba musu annabta, wan nubuwata, da risala, da duka da ya annabta ne. Wal mulku, akwai wanda aka ba su mulki, wa sharafu, akwai wanda aka ɗaukaka su. Wa ma kana lahum fi sabqi sabiqi, da wanda ya kasance cikin rigayen rigaye, wa ulul amri, da mabuta al'amari, ya kunu lakum, yana kasance ya khulafa al'anbiya'i, a ce halifun annabawa, wa siddiqina, da siddiqai. Huwa allazi ja'alakum khulafa fi ardi, to su ne wanda aka sanya su halifun Allah fi ardihi, a ƙasa, ka Adam, kama annabi Adam, wa Nuhu, kamar Nuhu, wa Ibrahim, kamar Ibrahim, wa Musa wa Isa. Kaga ulul azmi na rusuli ne. Wa zada sharafukum, Allah ya ƙara ɗaukakan ku, bi sharafi nabiyikum, sai aka ce annabi Muhammad yana sama, kaga shine na biyar ko yawa. Wasu siddiƙina, da siddiƙai, zai haka ne ala al jamhuri, jamhurin malamai. Wa qala inda qauli ta'ala, ya faɗa cikin faɗin Ubangiji, wa qala Musa li akhihi Haruna, domin Annabi Musa ya faɗa wa ɗan uwansa Annabi Haruna, alufni fi qaumi, ka gani, alufni fi qaumi, ka zamo halifa na a cikin mutane na. Qala Muhammad bin Hamidin, Muhammad bin Hamidin ya ce lam tazal lil anbiya'i, ba taɓa samu babu lokacin da wani annabi zai zo sai dai yana da na'ibinsa. Eh, wal auliya, babu wani wali da zai bayyana shi ma sai yana da hulafa a halifinsa, ta hallafahum fi man ba'dahum, wanda suke bin su cikin wanda ke bayan su, min ummatihim, daga cikin al'umman su, wa sahabihim, daga sahabansu. Wa yakunu hadihim, zai zama shiryarwansu, ala hadihim, su ma su suka shiryar da wanda suka zama shiryayyu, su ma a cikin su suke zama mutane irinsu. Allah mu ja'alna minhum.
Ya fi zuna ala ummatihim, suna shine Shehu Malam Atiku yake cewa ya ƙulu nasu qad zahabur rijalu, an ce mazaje sun tafi, ya ce na'am zahabu, eh sun tafi, wa qad nasabu rijala, kuma sun dasa wasu. Eh, halifancin kenan. Eh, in wancan sun tafi sai su dasa wayannan. Su annabawa sun dasa kubara'u, kubara'u su kuma suna dasawa ila yawmil qiyamah, har yanzu dai wirasan na annabi ne. Eh, eh, wannan haka ne. Eh, ma yadhi'unahu min sananihim ala ummatihim, akan al'ummansu, ma yadhi'unahu wanda suke tozatarwa daga sunnoninsu, sai a gyara sunnan annabi dai kaza ne, a dawo da shi. In sun bata a dawo da su kan abun. Sai aka ce wa yana Babakar, shi sai na Babakar huwa qa'imun bi hadha maqami, ka gani shine qa'imi a wannan maqamin ba da nabi sallallahu alaihi wasallam, ba da nabi ba manzo Allah. Wana walhamdulillah mimma qama bihi, mu ma mun tsaya akan da godiya wa Allah muna kan turbansa. Duk ɗariƙa zaka ji an ce halifa, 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 halifa. Saboda haka har yanzu muna kan sunan gwadabe ne na annabi, amma ba wani izala wanda zaka ji an ce maka halifan wane ne, babu. Eh, babu. Ko bai yi shuhura da wannan din ba, ba a san shi da hakan ba. Eh, to amma halifanci mu ne akan haka min yawmi halakta duniya ila yawmi na haza. Eh, Allah taimake mu. Wa minha, yana daga ciki annana walhamdulillahi, mu muna godiya wa Allah, ma haladat saladin wala habba man khaliduhum, ba mu haɗa shugabanci ba, ba mu so wanda yake haɗa su ba. Wa fi tabinil maharimi, cikin bayyana haramci, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kala ya ce hairul umara'i, mafi alhairi daga cikin masu umarni, allazina yatuna ulama, su ne wanda suke zuwa wajen malamai su tambaye su. Wa sharrul ulama sharrin malamai, allazina yatuna umara, su ne wanda suke zuwa wajen masu mulki. Eh, hairul umara'i, mafi alhairin masu mulki su ya kamata su zo wajen malamai, amma sharrin malamai su ne wanda suke zuwa wajen masu mulki. Sai a duba gani. Mizani ya nuna ai ko daga nan garin. Abin da ya kamata in da a zo wajenka, ai kaf yawanci ku auna za ku ga duk yawancin wahabiyawa da izala ga baki ɗaya su suka barbare mu, su kullum suna gidan masu mulki ne, amma iyayen bin su ake, bin su ake. Daga baya suka koyawa mutanenmu, sai suka ga mutanenmu su ma suna ganin an tsatsare su, su ma ya kamata su fito. Wannan shine su shine asalin abin. Yanzu misali yadda za ka gane, idan ka je Abuja yanzu ka gani, duk wani mai kuɗi mai mulki za ka ga yawanci basalafe ne a masallacinsa. To shi kenan, a yanda yake tafiya yana jiran a bashi zakka ne.
Ko alheri ya fito ta hannunsa, ko wani abu ya fito ta hannunsa, to kana ganin zai iya saɓawa Allah ka gaya masa, ka ce ya saɓa wa Allah? Zai fito da wani abu wanda abin gashi nan da hannunsa shine shugaban zama ma na saɓawa, ka ce masa ya ji tsoron Allah? To wannan shine tsoron, shine sharrin bin malamai su bi masu mulki. Ba abin da za a samu wanda za a iya hana wani abu. Amma masu mulki su bi malamai zai zamo za ka iya gaya musu gaskiya, saboda ba abin da kake nema a wajensu. Wannan in mutum ya auna da wannan shine, mun gode wa Allah, mun ga abubuwa da suke gudu. Akwai abubuwan da in akwai abin da kar ka ɗauke shi kuma a babi ɗaya. In ka ɗauke shi akwai abin da ake neman maslaha. Dan an je an ce wa mutum, an gaya masa illa kaza kaza kaza. Har yanzu a Najeriya, Shehu Ɗahiru yana daga cikin wanda yake zuwa gaban masu mulki. To amma kuma yana gaya musu maganan da ba wanda ya isa gaya musu. Shi kadai ya rage. Kuma rashin lafiyansa shi ya sa kowace girma wannan ya sa. Amma an yi haka tsakaninsu da shugaban ƙasa lokacin kawo Boko Haram. Ya ce, ya tambaye shi ya ce, a garinku akwai Boko Haram? Ya ce, da ya tambaye shi, ka san an kawo Boko Haram Najeriya ana kaza kaza? Ya ce, a bai sani ba. Ya ce, a ƙarya kake. Good luck. Ya ce ƙarya yake. Kuma da shi da Sambo Rigacikun. Ya ce ƙarya kake. Ya ce ka sani. To in haka ne, me yasa ba yi a garinku? Wannan waye sunansa? Wannan na kira sunansa, Sambo Rigacikun. Ya ce wallahi ba na jin kaman, wallahi ban yi zaton za mu fito a cikin gidan ba. Eh, saboda wannan abin da, ya ce a ƙarya kake, ya ce ka sani. Shugaban ƙasa ne ya gaya masa haka. To, waye iya yin haka? Yana da wahala, yana da wahala, saboda su suna kai raraka nema a hannunsu. To yaya za ka iya hana mutumin da, ya za ka iya hana shi? Yana da wahala. Eh, har yaran 'yan siyasa, in dai za ka zo wajen su su yi wasan kura da kai, za su yi yadda suka ga dama da kai. Saboda za su baka ne su baka kuɗi. Sai me? Sun san abin da ya kawo ka kenan. Amma in ba shi ya kawo ka ba zai yiwu ba. To mun gani irin wannan. Mun ga an lallami Shehu Ali Harazmi. Shehu Ali Harazmi, in ce mai kyautan ban mamaki shine Badamasi Babangida. Ka san a mulkinsa shine yayi kyauta na ban, yake kyautan ban mamaki. Yayi irin kyautan a zamanin soja. Shi yana kyauta, in yayi kyauta sai ya gigita ka. Sun gamu da Alil Harazmi. Ya ce ma Shehu Alil Harazmi, me kake buƙata? Duk abin da kake so za a yi maka. Ya ce ba na bukatan komai. Ya ce, baba, ni ne shugaban ƙasa, Ba ka buƙatan komi? Ya ce abin da nake so baka da shi. Sai ce baba ka faɗi duk abin da kake so zan yi maka. Ya ce gafaran Ubangiji. Kana da shi? Ɗaya a cikinmu ne. A cikin ma an tafi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, an yi taron duniya, ko in ce an neme shi a Misra, amin, a China, akan communism. Sun ce shugaban Misra ya tambaye shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mun sa an yi bincike a duniya ba wani mutumin da aka yarda da shi a ko ta ko'ina kaman ka. Shehu Ibrahim sai ce, ina son ka mana tallan kwaminisanci, mu kuma za mu maka duk abin da kake so a duniya. Sai ce ba ka da abu.
Shugaban China ke.
Shugaban China ya ce ba shi da wannan abun. Shi ne dalilin wannan littafin, ka bar dukkan constitution na ƙasa. Shehu Ibrahim ya ce ka bar kurzin, ka bar wane ne, ka bar Khalid, ka bar waye, ka bar waye, ka riƙe kitabu min Allahil jalilu jalala, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Ya ce to ni zan ma tallan annabi, ya ma tallan manzo Allah. In wani ne shikenan ya an gama da shi. To a wajenmu nan almajiran Shehu Malam Ibrahim Saddadu, shehina, wato wannan ya zo wajensa, ‘yar aduwa, kuma Alhaji Gwandu shi ya kawo shi gaban shehi, ya zo ya ce ga abin da yake so, ga abin da yake so, ga abin da yake so. Shehi ya ce eh, da ba a wannan jam'iyyar kake ba za ka zama shugaban ƙasa. Sai ce inda za ka dawo waje kaza to kai ne shugaban ƙasa. Sai ce tafiya ta yi nisa a can ba zai iya dawowa nan ba, amma duk abokananka sun ce ni ne shugaban ƙasa. Ya ce ba su faɗa ma gaskiya ba. Da aka fito ya tambaye Shehu Gwandu, ya ce shi shehinka baya neman duniya. Kafin ma ya fita sai shehi ya ce masa duk abin da za ka mun ka yi wa wannan, duk abin da kake son ni ka yi wa wannan. Dan zatin Allah a kawo shugaban izala a yi mar wannan tayi ya tsallaka
Kawo kawai.
saboda zatin Allah. To wayannan shehananmu guda ga kaɗan, ga wannan na duniya an yi akan a China, ga irin tallan da Shehu Ibrahim ya masa akan manzo Allah. Ya ce babu abin da yake buƙata sai dai ya bar komi ya koma ga addinin manzo Allah. Abin da ya kira shi ya kira shi, kuma sai da ya tafi ƙasa bakwai, ya sauka nan, ya sauka nan, ya sauka nan, ya sauka nan, tukuna ya sauka a China. Ƙasa bakwai ya tafi zuwa garin. To in aka duba, in mutum yana da hankali to ya san cewa ga abin, in dai ka yarda ka fahimci abin da ake nufi, ka san wayannan su ne khulafa'ul lahi fi ardihi. In mutum ya yarda, in ma bai yarda ba hakan zai haƙura, amma bayan ya gaji da gudu zai dawo kuma ya yarda cewa mutanen kirkin ne. Allah ya kiyaye. Al'ulama'u, malamai, umana'u rusuli, su ne amintattun manzanni ala ibadillahi akan bayin Allah. Malam ya haladu saladin, Matukan ba su haɗu da sarakuna ba. Eh, faiza fa'alu zalika, idan suka aikata suka zamo malam fada, faƙar khanu rusula, sun cuci manzanni, sun yi ha'inci wa manzanni. Fahzaruhum, ku kiyaye su, wa tazluhum, ku kauce musu. Kun gani? A kauce musu. To wannan shine gaskiya. Eh, to a zo a ga suwaye suke bin fada a guje, suwaye suke bin masu mulki a guje, da su da almajiransu nan suka dosa. Shine kawai. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kuɓutar da mu. Eh, ma ba dabaran mu ba ne, ba wayon mu ba ne, amma dai Allah ya zira mu a irin wancan zirin. Kuma insha Allah muna kai ila an yaba sallahu ardahu. Allah ka taimake mu. Wa minha, yana daga ciki, annani walhamdulillahi, ni walhamdulillahi qa'imun bi amrin bil ma'rufi, inji Shawmar Rufoti. Ina tsaye ina horo bil ma'rufi wa nahyi anil munkari. Wannan ina tsaya kan wannan. Eh, in ce ayi, in ce a bari. Eh, ai za mu zo gaba. Akwai abubuwan zai bayyana kansa sosai. Wa fi sirajil munir wara annahu sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, man amara bil ma'rufi, wanda ya horo da kyakkyawa, wa naha anil munkari, yayi hani ga mummuna, fa huwa halifatullahi fi ardi, su ne halifan Allah a bayan ƙasa, wa halifatu rasuli, kuma su ne halifan manzo Allah, wa halifatu kitabi, su ne kuma halifan littafin Allah. Inta wa qala Tabarani fi tafsirihi, Tabarani ya faɗa cikin tafsiri, warawa an Hasanin, an kawo an rawaito daga Hasan Basari, annahu qala, ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man amara bil ma'rufi, wanda ya horo da kyakkyawa, wa naha anil munkari, yayi hani ga mummuna, fa huwa halifatul lahi fi ardi, shine halifan Allah a ƙasa, wa halifatu rasuli, shine halifan manzo Allah, wa halifatu kitabi, shine halifan littafinsa. Wa minha, yana daga ciki, anni ra'aitu sallallahu alaihi wasallama, na ga manzo Allah, wa kenan? Shawmar Ruboti yawa fi waqatin, akan a cikin wata waƙiya, wa qala li, ya ce mun, jalaka Allahu min khiyari ahliha, Allah ya sanya ka daga zababbun mutanenta, ai ahli ummati, daga cikin zababbun al'umma na. Eh, au kama qala, fadanautu minhu, sai na kusanto kusa da manzo Allah, limam tala'a qalbi min alfarhi, lokacin da zuciyata ta cika daga da farin ciki wasu sururi, min zalika alqawli, daga wannan magana. Wa qultu lahu sallallahu alaihi wasallam, sai na ce wa manzo Allah, qabiltu wa raditu ya rasulullah, na karɓa na yadda ya rasulullah. Wannan shine at-tuhaddisu bi ni'matillahi shukran. Eh, ka faɗi ni'iman da Allah ya maka, godiya ce. Wa minha, yana daga ciki, anna ba'dul ikhwan, shashin yan uwa, qala, ya ce, innahu ra'ahu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ga manzon Allah wa sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa, isbitu ala ma antum alaihi, ku tabbata akan abin da kuke kai, wa adi'u shehakum, ku bi shehinku umara, fa inna ma antum alaihi haqu, duk abin da ma antum alaihi, abin da kuke kansa gaskiya ne, wasawabun, kuma kun dace, auka ma qala sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma yana ba da labarin abin da aka tsaida muridai a kansa. Wa minha, yana daga ciki, anna ba'd al-ikhwan, akwai shashin yan uwa, ba sa ilayya kitaban, ya rubuto min littafi, fihi Ma nasahu, ga abin da yake ciki. Ilam, ka sani, ya shehana, ya shehmu, inni ra'aytuka fil manami, na ganka cikin bacci, fi saubil abyadi, cikin tufa fari, wa samitu qailan yaqulu, na ji mai faɗa yana cewa haza rasulullahi qad aqbala, wannan manzo Allah ne yake zuwa. Kaga an gan shi a siffan manzon Allah kenan. Wannan kuma yana yiwa wanda baya gani bai gani ba. Ni na ga Malam Usaini, limamin masallacin Jajere, a siffan manzo Allah. Na gan shi a kan dutse a layin Isiyaku gwamna. Da na gan shi sai aka ce ga manzo Allah, sai na ce a zuciyata, to in ai manzo Allah ne ai yana ƙaruwa, sai na ga ya ƙaru. To sai yaya?
To. Allahu akbar.
Eh, ni nake faɗa a zuciya na in manzo Allah ne yana ƙaruwa, sai na ga ya ƙaru, ya ƙara tsayi. To sai wani kuma sha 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 ya zo ce ma a ƙarya ne. To ya da ka ce mun ƙarya ne cikin abin da baka da ilimi a kansa, baka san abin ba. Irin wannan Allah ya kiyaye. Wani hadatu ila al-makani alladhi ra'aytuka fi, sai na zabura, sai na tafi gurin da na ganka a ciki, wajadtu kuma sai na ganka qad talaqaitum wa alaikum adhab, sai na ga kun haɗu da annabin a gurin. Eh, wa alaikum dhababun ma ra'aytukuma, sai na kun zamo kumfa, ban gan ku bukan. Wasu mai sallallahu alaihi wasallama, sai na ji manzo Allah yuhadibuka, yana maka magana, bi kalamin safin, wata irin magana tsarkakekkiya, wa hafastu minhu, kuma na kiyaye maganan da na ji manzo Allah ya ce maka, uhibbuka mahabbatan sadiqatan, ya ce ina son ka so na gaskiya, ma man hawlaka, tare da wanda suke tare da kai. Walakin sai dai ƙauluhu man ma'a man hawlaka, tare da wanda yake tare da kai, la adari, ban gane ba, a haka za ƙala, kaman haka ya ce, au ƙala kalaman haza ma'ana, ko kuma ya faɗi maganar da maganar tana kama da haka. Bi khilafi, saɓanin uhibbuka mahabbatu sadiqatan, wannan ya fito dara-dara. Sun maka shafa babba, sai aka yaye wannan kumfan, wara aituka fi wad'in murtafain, sai na ganka a wani tudu maɗaukaki, turidun nuzula, kana son sauka minu, wala taqdiru, amma baka iya ba. Kana bika ra'adatun, kai ka ce kana da tsawa. Wa qala lakal akhar, sai wani ya ce abki haibatan wa bushra, kai kuka saboda kwarjini da bushara. Qultu, sai na ce na'am. Eh, wata awantu bi ala hubudin, sai na nemi a saukar da ni in sauka. Wa minha, yana daga ciki, ana ba'dul ikhwan, wasu daga cikin yan uwa, zakarali, sun ambata mu, annahu ra'a fil manami shahasan, sun ga wani mutum ala sariri, akan gado, fi baitin lahu babani, a ɗakin da yake da ƙofofi guda biyu. Wa qala lahu zalika shahas, sai wannan mutum ya ce, ya fulanun, ya kai wani, ata arifuni, ka sani? Faƙala ya ce, la, ban san ka ba. Faƙala ya ce, ana Muhammadu hairul wara, ni ne Muhammadu hairul wara, manzon Allah kenan. Su maƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce, inni arsaluka ila shehukum Umara, zan tura ka wajen shehun Umarul Futi, kullahu, ku ce inni usallimu alaihi, ina gaida shi. Falyad'u ibadallahi ila dinillahi, ya kira bayin Allah zuwa ga addinin Allah. Fa yabinu kullu ma arada, ya bayyana duk abin da yake so. Fana baminun lahu, na masa ramana. Wala yaktaris bi ahli Futa, kar ya taƙaita ga mutanen Futa.
Fa innahu gudratun wa gudratun, fa innahu su gudratun wa karrarha salasa maratin, ya maimaita masa so uku. Wa minha, yana daga ciki, anna rajula min al-awliya'i, akwai wani mutum daga cikin waliyai, kana bil madinatil munawwara, yana Madina, ala sakini afdal salatu azkar salam, wa kana yasalu nabiyya, yana tambayin manzo Allah an yami ma yuridu, duk abin da yake so da tambayi annabi ne. Fa ya bairuhun nabiyyu, sai manzo Allah ya bashi labari bi ma sa'ala, abin da ya tambaya. Fadalabtu minhu, sai na nema wajen shi wannan waliyin an yas'ala nabiyya, ya tambayi manzo Allah an hali, ya hali na yake, wa an ma yaqulu ilaihi amri, ya kuma ƙarshen lamari na. Wa ahbarani, sai bani labari ba da muddatan, bayan wasu kwanaki, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ahbarahu, ya bashi labari, anna li hasman, ina da wani abokin fada, shadidul adawati, mai tsananin gaba li gare ni, fi baladina, a garinmu, karmata badi, amma ya rasu bayan ka bar garin. Eh, yan bagili an afu anhu, amma ya kamata ka masa afuwa. Li ishtidadil azab alaihi, saboda azaba ya tsananta a kansa. Fa afautu anil hasmi, sai na yafe masa. Summa ahbarani, sannan ya bani labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, manzala qala lahu, ya ce masa, qulli umara, ka fada wa Umaru, innahu sayan kisu shay'an fa iza tamma nakasu ijtamabi, akwai abin da zai tawaya a kansa, amma idan lamarin ya cika zai haɗu da ni, a lokacin zai gamu da ni. Kun gani? Wa minha, yana daga ciki, anna shaban rabi, akwai wani mutumin kirki, walwali salih, wali salih akhi, dan uwana ne, wasu nuyi kaman cikin mu ɗaya, sunansa Aliyu bin Sa'idi. Kaga Umaru bin Sa'id shi ra'an nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzo Allah, wa ma'ahu shaykhana at-Tijani, ya ga manzo Allah tare da Shehu Tijani, wa Sayyidi Muhammad al-Ghali, da Shehu Sayyidi Muhammad al-Ghali radiyallahu anhu, wa Sayyidi Ahmad at-Tijani, da Sayyidi Ahmad at-Tijani ya takallama a sayyidina Rasulullahi. Shehu Tijani suna magana da manzon Allah. Qala Ali, qala akhi Ali, sai Aliyu ɗan uwan shi Sunuhi rahimahullahu ta'ala ya ce, lamma aradtu an as'ala Rasulullah an shay'in, lokacin da na so tambayi manzala wani abu, ko mana ne Sayyidi Muhammad Ligali, sai Sayyidi Muhammad Ligali ya hana ni. Fa qultu li Sayyidi Ahmad Tijani, sai na ce wa Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, kaifa hali ya sayyidi, to ya lamari na yake? Faƙala, ya ce, la ta muta hatta ta kuna waliyan, ba za ka mutu ba sai ka zama wali. Fa inda zalika, a wannan lokaci, kala Sayyidi Muhammad Ligali, sai Sayyidi Muhammad Ligali radiyallahu anhu ya ce li Rasulullah, ya faɗa wa manzo Allah, kaifa hali akhi Umara ya Rasulullah, to ya dan uwana Umaru? Fa jabu sallallahu alaihi wasallam bi qawli, sai ya faɗa, manzo Allah ya ga masa, ahuka Umaru ala yadi, ai dan uwanka Umaru yana hannuna ne, bada'an wa fi hayantahi, a hannuna ya fara, a wajena kuma zai kare. To ɗan izala duk wannan sai su ce ƙarya ne, kawai bugu ɗaya sai su ce ƙarya ne, ana hukunci da mafarki ne. Na jin abin da su ce kenan. To farkon annabta da mafarki ya fara. Farkon annabta da mafarki ya fara, annabtan annabi Muhammadu. Kuma abubuwan da aka gani a kansa aka faɗa ya tabbata. Yaya kenan? Shi Wato mutanen nan suna cutar da mutane. Eh, suna cutar da mutane ko sun cutar kuma suna kai, domin suna iban gaugawa suna tara su kawai sai su musu, sai su mai da su yan ƙwallo bugu ɗaya sai a yi wa mutum, mutum ya rasa yadda shi baya gabas baya yamma. To a ji tsoron Allah, za mu ji, za ku ji komi yadda abubuwa suke gudana, za mu tsaya nan, amma muna kan abin da aka yi da abin da aka ji. Shehi namu Allah ji kansa, ina kwatantawa da wasu abubuwa ne saboda muna gani wannan na Shehu Umar Futi ne. Ni na taɓa yin mafarki irin wannan, sai na ga na tafi Madinatu Rasulu da ni da Malam Muktari Adam da Malam Tanimu da Zunnuraini. Sai Malam Muktari ya ce mun in raka shi wani guri mu dawo. Sai na raka shi, amma gefen gurin makabarta ne. Muna dawowa sai na ga Malam Tanimu da Zunnuraini Usman na iya. Sai na gansu sun riga ni zuwa gaban manzo Allah. Sai abin ya taɓa ni, na ce har su Zunnuraini da Malam Tanimu sun riga ni zuwa wajen manzo Allah. Sai na zo, ina zuwa gaban manzo Allah, sai na ce assalamu alaika ya Rasulallah. Wallahi tallahi sai kabarin ya buɗe. Sai manzo Allah ya taso daga cikin kabarin. Sai tsoro ya kama ni, ban taba ganin haka ba. Ina koma baya sai manzo Allah ya kalma da kalma haka, ƙarrubuni ƙarrubuni, haka ya ce mu, matso kusa da ni, matso kusa da ni. Sai muka yi musafa da manzo Allah. Sai ya ce kaifa kana qudubul kabir, yani Shehu Ibrahim Musaddad, haka ya ce mu, kaifa kana qudubul kabiri, yani Sheikh Ibrahim Musaddad. Wannan ya faru a kaina, kuma na zo na gaya wa shehi, na gaya masa ga waƙiya da ta faru a kaina, kaji kaji kaji. Sai ce yanzu nan kai ka shigo ta wannan ƙofa ne, ga wani ma an turo shi, shi kuma ya fita ta ɗaya ƙofan gidan ne, shi ma saƙon da ya kawo wa shehi kenan. Wannan ya faru a kaina. To shi kenan sai wani ya zo ce mun ƙarya ne. To ƙaryan ya san me nake yi a lokacin? A mu'amala ta tsakanina da Allah ya san me nake yi. A wannan lokacin a kowane rana sai na yi salatul fati 100,000, kuma sai na yi laɗifu zabta wiƙa 116,487. Duk daren duniya sai na yi wannan adadin. Kuma kawai wani sha-sha-sha yana nan ko iya kwanciya ta sunan annabi bai sani ba. Kawai ya zo ya ce min kuma abin da na yi ƙarya ne. Ni kuma na fafutukan yaya zan yi san Allah, ya zan yi san manzo Allah. Irin wannan yaya. To akwai abubuwa da yawa wanda ya ce duk wani abubuwan da ake ba shi labari ya ce yanzu yake gani. Eh, ce an faɗa mar kaza, an faɗa mar ka. Kai, Shehu Aminu ya rubuta littafi, ya faffaɗi abubuwan da ya faffaɗa. Shehu Haruna Rashidi ya rubuta abubuwan da yake gani akan Shehu Ibrahim Sadiq. Duk shehu ya kama ya ƙona.
Ya karɓa, amma ya ƙona. Sai na ni kuma sai na faɗi irin abin da Allah ya nuna mu a kan shi. Na faɗa ni sai da ya koma ga Allah ma na gaggane waɗansu matsayin, na gaggane abubuwan, amma ban taɓa rubuta baiti ɗaya ba sai ina sujudi. Waridin yake zuwa. Sai da na yi baiti 99. So, irin wannan. Anya mutanen nan ba za a yi hankali da su ba kuwa. Wallahi a ɗimoci suke. Ba kuma ba san abin da ake yi ba, amma kuma suna son su shiga cikin lamarin da ba sani ba. Kuma cin amanan ilimi ne. Allah ya kiyaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim salatan tamla'u al-azala wal abad az-zamana makana madrubatin fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika alhamdulillah. Al-fatiha.